Duk inda ka ga wata masifa ta saɓon Allah, za ka samu shaidan behind wannan abu. Zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyara maka. Kai kuma kana daɗa shiga da rayuwarka. Kai kuma kana daɗa shiga da rayuwarka. To waɗannan kalmomi da ya faɗa, waɗannan kalmomi da ya faɗa, waɗannan kalmomi da ya sha alwashi, ya ce zai zo wa bayin Allah ta ko ta ina. Kullum ka dinga ankara ta ko ta ina ne. Wani kuɗin masallaci yake ce ya shiga wuta. Shi shaidan ya san ba zai kai shi bayan gari ko sabon gari ba. To shi a nan masallacin zai yi abin da zai shiga wutan. Haka ne ko ba haka ba? Wani Makka yake zuwa ya je ya saba ma Allah. Cewa yayi zai zo wa bayin Allah ta ko ta ina. To yadda ya ce ta ko ta inan nan, kai karkara kana cewa akwai ta inda ba zai bullo maka ba. Wani yadda kaga ake kasa kayan tireda, haka Ƙur'ani da hadisin shine hanyar cin abincinsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ta ko ta ina ya ce, thumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min kalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. To kullum ka dinga tuna wannan, zai zo maka ta ko ta ina, ta ko ta ina, zai zo maka ta ko ta ina, zai zo maka ta ko ta ina. Saboda haka musulmi, Allah ba ya ba mu waɗannan ayoyi ya saukar da su ba ne don mu dinga, don mu ji ne ai mu ɗauki izina ko? Gashi ya gaya mana yadda ya lallaba ya yi wa Adawa, ga yadda ya lallaba ya yi wa Samudawa, ga yadda ya lallaba ya yi wa Ƙaruna. Ƙarunan nan fa da kake jin Ƙaruna, Ƙaruna yana tare da su Annabi Musa ne, da ya yi kuɗi ne sai ya fice. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Yana tare da Annabi Musa da mutanensa, da ya fara kuɗi sai fara ganin irin waɗannan mutane bai kamata fa yana yawan zama da su ba. Tun da an samu ɗan ci gaba, an fara abubuwa, shikenan. To sai ya dawo kuma masifar san sai ta dawo kansu. Ai sun taɓa yin kwamiti, suka je suka same shi, suka ce mishi wannan abin da Allah ya baka ka nemi gidan lahira, kar ka yi amfani da shi kaza kaza kaza. Ya ce musu a ni kuɗi na fahimtar harkokin kasuwa na da rayuwa na ya kafirce ma Allah.